A cikin wannan bidiyo za mu yi magana ne akan hanyoyi guda huɗu da mutum za ya bi ya magance matsanancin ciwon kai da ke shafar ɓari ɗaya da ake kira da Turanci migraine headache ba tare da shan wani magani ba. To amma da farko, menene migraine headache? Migraine headache wani nau'in matsanancin ciwon kai ne da ke shafar ɓari ɗaya da mutum za ya riƙa ji a cikin kansa kamar ana yi masa daka ko yana hahharbawa. Sannan mutum zai iya fuskantar waɗansu alamomi kamar tashin zuciya ko rikicin ciki. Bugu da ƙari, ga mai fama da wannan larura, shiga cikin haske ko wani guri mai ƙara ko kuma shaƙar ƙamshi ko wari mai ƙarfi na iya tado ciwon kan ko kuma ya sanya shi ya ta'azzara. Ok, yanzu dai ba tare da ɓata wani lokaci ba, bari mu yi diba ga hanyoyi guda huɗu da mutum za ya bi ya magance wannan matsala. Hanya ta ɗaya ita ce daƙile saƙonni zuwa ƙwaƙwalwa da ke sanyawa ciwon kan ya ta'azzara. A nan yana da muhimmanci mutum ya samu wani guri mai natsuwa sosai inda babu ƙara, ma'ana ya samu wani ɗaki da babu ƙara a cikinsa. Idan akwai haske, ya kashe hasken, ma'ana ya kwanta a cikin duhu. Bugu da ƙari, yana da muhimmanci a wannan lokaci mutum ya ƙauracewa yin amfani da waya, laptop ko wani abu da zai sanya ka riƙa jin ƙara a kunnenka. Wannan ba iya sauƙaƙe ciwon kan zai yi ba, har da hana shi ya ta'azzara. Hanya ta biyu ita ce temperature therapy. Temperature therapy na da matuƙar tasiri wajen magance wannan matsanancin ciwon kai. Temperature therapy ya rabu ne zuwa gida biyu, akwai cold therapy, akwai heat therapy. Abun buƙata a nan shine mutum ya samu wani abu mai sanyi kamar ƙanƙara ko wani towel da aka jiƙe da ruwan sanyi, ko kuma ya samu wani abu mai zafi kamar towel da aka jiƙe da ruwan zafi, mutum ya riƙa sanyawa a goshinsa ko kuma a bayan wuyansa, ko kuma ruwan zafin shi kanshi domin yin wanka da shi. Sai tasirin hakan shine cold therapy zai taimaka wajen magance ciwon kan ta hanyar rage zagayawar jini a kan da kuma daƙile saƙonni zuwa ƙwaƙwalwa da ke janyowa ciwon kan ya ta'azzara. Heat therapy kuwa na taimakawa wajen magance ciwon kan ne ta hanyar haɓaka zagayawar jini a kan da kuma janyowa jijiyoyi su yi relaxing, yanda mutum za ya samu sauƙi daga wannan matsanancin ciwon kai. Hanya ta uku ita ce sanya ƙafafu cikin ruwan zafi. A nan yana da muhimmanci ka nemi ruwan zafi amma wanda ba za ya toya ka ba, sannan ka sanya ƙafafun a ciki na aƙalla tsawon minti 15. Wannan na da matuƙar tasirin gaske wajen magance wannan matsanancin ciwon kai ta hanyar haɓaka zagayawar jini a ƙafafun, yanda jinin za ya baro kan, sannan kuma mutum ya samu sauƙi daga wannan daka da mutum ke ji a cikin kansa. Hanya ta huɗu ita ce acupressure. Acupressure wani nau'in maganin gargajiya ne da al'ummar China ke amfani da shi domin magance larurori da dama. Domin magance larurar ciwon kai, akwai acupressure points da dama da ake amfani da su. A cikin wannan bidiyo za mu yi magana ne akan acupressure point LI4, shi ne wanda kuke gani a jikin wannan hoto kamar haka. Akwai buƙatar mutum ya sanya waɗannan 'yan yatsunsa guda biyu, sannan ya ɗora kamar yadda kuke gani a jikin wannan hoton, sai ka riƙa murzawa kana murzawa. Wannan na da matuƙar tasiri wajen magance wannan matsanancin ciwon kai. Sannan masana sun yi gargaɗin cewar mace mai ciki ta guji yin amfani da wannan tsari domin magance larurar ciwon kai. Ina fatan ka koyi wani abu daga wannan bidiyo, please ka danna masa like, sannan ka yi sharing ɗinsa a gaba domin wani ya gani shi ma ya amfana. Kasancewar mutum na iya tsintar kansa a cikin wannan yanayi, sannan kuma babu magani a kusa. Kamar ko da yaushe, Titi Abba ke cewar mu wuni lafiya.